Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, barkan da asuba, ranki daɗe, an tashi lafiya?
Lafiya.
Hajiya. Ya gida, ya yara da mai gidan?
Lafiya lau.
Masha Allah, ina magana da Jamila Yusuf Sagau?
Eh, ita ce.
Ke Kano State.
Eh.
Local Government Tarauni.
Eh.
Email address ɗinki shine jamilasagau@gmail.com.
Eh.
Okay, so congratulations. Sunana a Sakatare Muhammad Muhammad Adam, sakatare na AFAN, All Farmers Association of Nigeria, ƙungiyar tallafi manoma da makiyaya, under Ministry of Agriculture and Natural Resources. Akwai sunanki da kika cike na tallafi lokacin mai girma Muhammadu Buhari 2022 November 23, an yi haka ko?
Eh.
An yi haka?
Haka ne.
Ke Jamila Yusuf Sagau, Tarauni Local Government.
Eh. Eh.
So sunana Sakatare Adam Muhammad Muhammad.
Eh.
Ni ne sakatare na AFAN.
To.
So sunanki ya fito, mun samu information ɗinki daga wajen director namu daga Abuja ta Ministry of Agriculture.
To.
Wanda suka ce duk wanda sunansa ya fito, in dai mun sa a database mun gani, to lalle a gaggauta ɗaukar haƙƙinsa a bashi. Idan ya bi ƙa'idojin da gwamnatin tarayya ta ce kowa ya bi. Kin fahimta ko?
Eh.
So kin san da ke kayayyakin idan gwamnatin tarayya ta yi approval kayayyakin kayan da fiye zuwa hannunku ba.
Eh.
So wannan karan sai ta ce a yi abin tsari yadda kowa zai amfana. A yi group A, a yi group B, a yi group C. So sunan ki yana group A, muna taya ki murna da abubuwan da kika amfana.
To, na
Akwai ɗan tambayoyi da zan yi miki.
To, Allah.
A Jamila Yusuf, shekarunki nawa ne?
Ni yanzu shekara na 41.
Allah albarkaci shekaru. Lokacin da kika iya cike takardar ki, za ki iya tuna kin cike da katin ɗan ƙasa ne ko kuma da voters card ko da valid driving license ko da passport, to wanne kika cike?
Da katin ɗan ƙasa.
An yi haka. Katin ɗan ƙasa, voters card, exactly, an yi haka. Me ake noma, me da me ake noma? Kin san da abin da nake tambaye ki muna rubuta muna ajiye gwamnati record.
Eh, ana waken soya da wake.
Ok, sai me?
Eh, Sai muna ɗan sa masara.
Da masara.
Ok, abu uku ake noma?
Eh, abu uku.
Ok, ana noman rani ne ko kuma a'a iya noman damuna ake yi?
Gaskiya duka ake yi.
To Allah ya sa albarka. A ina ake noman?
A nan ɗan Ladi Nasiri.
Can gaban Hotoro?
Eh, a nan gonar take.
Ok, so Allah ya taimaka. So kamar yadda na gaya miki, ni ne sakatare, ina nan sakatariya ta Audu Bako sakatariya. Sakatare na AFA. Ina da santa biyu, muna da Mumbayya House can gidan Malam Aminu Kano, muna da nan Audu Bako sakatariya, Ministry of Agriculture, the Ministry of Local Government. So sunan ki ya fito, muna taya ki murna. So ga abubuwan da kika amfana, sai ki saurare ni ki ci. A kada mu baki booking number ɗinki ki ga saɓanin abin da na gaya miki.
Eh.
Yawwa, so kina da taki yuriya babban buhu, kina da buhu 8.
To.
Kina da NPK buhu 3, ya kama nawa kenan?
11.
Kina da iri sin na alkama, kina da na shinkafa, masara, kina da na dawa, kina da na wake, biyar ne da ke.
To, alhamdulillah.
Kina da injin ruwa Honda babba guda ɗaya.
To, masha Allah.
Yawwa, sannan kina da nesa ta ban ruwa mita 38.
Alhamdulillah.
Da ɗugure wani abu ne, yawwa, tare da fasanta ɗin kuɗi da gwamnatin tarayya ta ce a baku empowerment naku ₦275,000. Wanda sai kin zo da kanki zaki cike account da BVN ɗinki a office ɗin ita chairman ɗin tamu Hajiya Habiba Ibrahim. Kin fahimta ko?
Na
So wannan kin ji duk bayani da dai miki ko?
Eh.
Kuma kin ji duk abin da na lissafa miki. To muna taya ki murna.
To, Allah sa.
Allah Ubangiji ya bada abin da ake noma, kuma Allah Ubangiji ya bada ikon amfana wannan abubuwa da aka baki.
To, amin.
Akwai booking number da ita chairman ɗin tamu za ta baki.
To.
Ya ita chairman ɗin tamu ita ce Habiba Ibrahim.
To.
Ni ne sakatare ɗin. Wannan booking number shi yake ɗauke da sunanki da abubuwan da kika samu da santa ɗin sakatariya ɗin da zaki zo a yau ɗin nan.
To.
To zaki biya kuɗin booking number ɗinki ₦12,500 akan ita account ɗin ita chairman ɗin tamu Hajiya Habiba Ibrahim. Kin fahimta ko? To idan kin biya za ki faɗi sunan da kika biya, tun da kin ga haƙƙi ne na al'umma akan file ɗinki nake. Domin ba zai ina kan file ɗinki wani ya kira ni kuma in sauka daga file ɗinki ba. Ko kuma ke kuma in sauka daga file ɗinki ki kira wani daga baya ban ɗauka ba, abun babu daɗi. Haka ne?
Haka ne.
To kin ji duk bayani da ne miki?
Eh.
Nawa na ce za ki biya?
12,500.
To ya yi daidai. Ka'ida ta biyu kuma, idan na baki account ɗin nata, transfer zaki, sunan ki za ta gani ya a Jamila Yusuf Sagau, ko kuma a POS zaki je ki biya? Kuma sannan minti nawa zai ɗauke ki, tunda kin ga file ɗinki na 140 da wani abu nake kai? Yawwa.
To.
Transfer za ta yi kawai ko?
Transfer.
Karanto akan nan ɗin ko turowa zai yi?
Sunan ki za ta gani ko kuma POS zaki biya?
Transfer zan yi, sunana za ta gani.
Sunan ki za ta gani?
Eh.
Nawa na ce za ki biya?
12,500.
To Ubangiji Allah ya taimaka, kuma kin riƙe duk bayanin da ne miki ko?
Mm.
To Allah ya taimaka. Ga account ɗin nan zan baki, za ki gan shi Habiba Ibrahim, Access Bank.
To.
Idan kin biya yanzu sai ki gaya mani.
To.
Yawwa, sai in baki booking number ɗinki wanda za ki zo ki ɗebi kayayyakin ki insha Allah. Za ki zo mana da passport ɗinki hoto guda biyu. Za ki zo mana da katin ɗan ƙasa ko voters card, ɗaya daga cikin wa'annan, ko driving license ko passport. Za ki zo da ɗaya daga cikin su, kin ji ko?
Eh.
Allah Ubangiji ya taimaka. Allah ya taimaka. Ga account ɗin nan zan tura miki, in kin biya sai ki gaya mani.
To, ga mai gida na, ku yi magana.
To ba ni shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai Alhaji, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, kuna lafiya?
Ya gida, ya iyali, ya haƙurin rayuwa?
Alhamdulillah.
Masha Allah. So akwai information ɗinta da muka samu daga wajen darakta namu na Abuja na Ministry of Agriculture. Ni ne sakatare na AFAN.
Na gane.
A kan tafe da ƙungiyar su ta AFAN wanda suka cike tallafi lokacin mai girma Muhammadu Buhari 2022. So kayayyakin su sun fito insha Allah. Kuma ka san da ke gwamnatin tarayya idan ta yi approval ɗin kayan bai fiye zuwa hannun al'umma da suka yi applying ba. Aka samu matsala daga local government. So this time around sai ta ce a yi tsari kamar yadda kowa zai amfana. A group A, a group B, a group C. So ka ji yadda abin yake tafiya, yadda kowa wanda aka tabbatar ya cike, mun sa a database da tambayoyin da muka mai muka ga tiling ya zama daidai, to in Allah ya yarda mun tabbatar da shi a offline din.
To idan
So yanzu akwai kuɗi da za ta biya na booking number ɗinta, na gaya mata zan ba ta account ɗin chairman ɗin, ita ce Habiba Ibrahim. Za ta biya aka idan ta biya ta gaya min da sunan da ta biya, ta ce sunanta za a gani. Jamila Yusuf Sakau. So ga account ɗin zan ba ku, sai ku biya yanzu, ku gaya mun Hausa man karɓi booking number ɗin in tura muku domin ku zo ku ɗebi kayayyakin ku insha Allah.
To ba
Idan za ku zo, za ku to da passport hoto, photograph guda biyu. Za ku zo da national ID card ko voters card ko kuma international passport ko driver license, ɗaya daga cikin su. Za ku zo da ɗaya daga cikin su. So Allah ya taimaka.
Ina ne ofis ɗinku yake?
Muna Audu Ba center biyu gare mu, a jikin shi wannan booking number da zamu ba ku. Ka sai da ƙasa ta zama for security purpose, za ka ga center ɗinka. Muna da Audu Bako Secretariat, Ministry of Local Government, a cikin Audu Bako Secretariat.
Na gane.
Sannan muna da center ta biyu a gidan Malam Aminu Kano nan Mumbai House.
Mumbai House.
Amma a jikin booking number ɗin za ta ga center ɗin ta insha Allah.
To
Tare da abubuwan da ta amfana da kuma sunanta a shi. Da shi za ta zo mana. Allah ya taimaka.
Shi kuɗin yanzu me zai sa to tunda kuna da ofisoshi akalla guda biyu, santoci guda biyu, idan mun zo sai mun ba da kuɗin sai a ba mu da abin da ya kamata a
Malam, kana ji na, abun ba haka yake ba. Kamar yadda na gaya ma tun farko, tsari ne gwamnati ta yi. Ba mu za ku ba wa kuɗi ba, ka fahimta ko? Ƙungiyar AFAN za ku ba wa kuɗi, ba a buƙatar kuɗin ku.
To kuma ai ka ce za ka turo account number ɗin chairman ɗin.
Idan har ba za ku iya biya ba, saurare ni mana.
Ka ce za ka turo
Idan har ba za ku iya biya ba, ku bar shi mana sai sunan ku ya fito a gurbi nan da wata 7 ko wata 8 idan gwamnati sai a approval ɗin wani kayan.
Tsaya ka ji mana, tsaya ka ji.
A amala ina kan fayil ɗinka fa, ba zai yi sauka da kan fayil ɗinka kuma ka kira ni ban ɗauka ba. Haƙƙi ne na al'umma, kowa yake biya.
Tsaya mana, to ai tun da ka ce wannan kuɗi 12,500 za a biya. Kuma wannan ƙungiya ta AFAN ita za a tura wa kuɗi.
Eh.
Amma kuma a cikin bayananka ai ka ce account number ɗin chairman za a turo.
Eh, to ba ita ce chairman ɗin ta AFAN ɗin ba, All Farmers Association of Nigeria?
Ok, to na fahimta, na fahimta, na fahimta. To
Wai duk baka ji bayanin da ne maka bane malam, idan ba za ku iya biya ba ku bar shi, ai ba a dole
sunanta za a gani ko sunan ƙungiya? Account name ɗin sunanta za a gani ko sunan ƙungiyar?
Sunanta ne a jiki, Habiba Ibrahim, Access Bank.
Na gane, na gane, na gane.
Yawwa, haka ne.
To shikenan, ba damuwa, amma kana ji?
Eh.
Yanzu daga farkon wayarku da matata zuwa yanzu minti 9 da sakan 43. Yanzu kai saboda Allah ka zo na ka sa kati kai ta waya da mutum.